Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salatu wassalamu ala Rasulullah. Yau zan yi tambaya, ina labarin inda aka kwana wajen matakin da za a ɗauka na mai da Abba Kyari a kan aikin shi ko kuma hukunta shi, ko dai maganar an wuce ta shi kenan? Dama Najeriya ta shahara wajen cin moriyar mutanen kirki, daga ciki a yadda su. Haka suka yi ma Nuhu Ribadu lokacin da yake yaƙi da masu ta'annati ga tattalin arzikin ƙasar. Ina ganin EFCC ba ta samu shugaban da ya shahara ya yi aiki wajen kamo kuɗi da manyan miyagu masu cin kuɗin ƙasa kamar Nuhu Ribadu. Yanzu kuma Abba Kyari shi ma ɗan sanda ne da ya shahara wajen kamo ɓarayin shanu, kamo kidnappers da 'yan Boko Haram. Yanzu ga inda aka kai shi. Yanzu ma muna da mutum guda wanda muke ma fatan alkhairi, duniya shi ma ta shaide shi da aiki tuƙuru wajen ƙoƙarin haɗa ƙasa da ci gaban ƙasa. Shi ne Dr. Isa Ali Pantami, Allah ya riƙa mashi, Allah ya kare shi daga maƙiya. Yanzu ma Dr. Gumi shi ma yana ƙoƙarin a sasanta tsakanin ɓarayin daji da kuma gwamnati, kuma ana cewa yana goyon bayansu. Duk mutumin da yake son a kawo ci gaba, in dai zai taɓa wasu manya ko kuma wasu muradunsu, za ka ga an kai mushi hari ta wani ɓangare, musamman idan musulmi ne. Ina labarin Igboho, ina labarin Nnamdi Kanu? Mutanen suna ta goyon bayansu, suna ta zanga-zanga, suna ɗaukar musu lauyoyi. Amma mutanen Arewa daga an kama mutumin su ma za ka ga rabin masu suka ma 'yan Arewa ne. Rabin masu suka 'yan Arewa, rabin masu suka 'yan kudu. Mu ba mu iya kare namu ba. Wannan babban matsala ce. Allah Ubangiji ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya ganar da mu ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.